Rahmanir Rahim.
Ghazwat Badr al-Kubra.
To, sai kuma yaƙin Badar, Badar al-Kubra. Ana ce ma Badar mai girma saboda kasancewarsa shine farkon yaƙi na addinin Musulunci a zamanin Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam, wanda Annabi ya bar Makka izo Madina. Kuma yaƙin Badar ba an ƙirƙire shi ne don yaƙin ba asalinsa. Abu Sufyanu da Aba Jahal da Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Halfin da Walidu ibn Mugira da Abdullahi bin Qami'a, an gane, da Abu Sufyan ibn Harbu sarkin Maka da waɗansu wa'annan suka ci waya za mu yi ne a ruguje la ilaha illallah. Sai aka ce abin da za a yi, makamai za a siyo da kayan abinci, ba su da wannan a diran masa. Ka san ana yaƙi dama abinci ake tanada, in ba ku da abinci yanzu lagon ku zai kare. Suka ce to a tanada abinci. Abu Sufyan ya ce a siyo maka kayan raƙumi 30 na abinci a jibge su a gun yaƙin kawai, kayan raƙumi. To aka je aka jibgo kayan. Aba Jahal ya siyo kayan makamai na silke, wannan in an harbe ka da silken a jikinka, rigar ƙarfe ce, wandon ƙarfe, takalmin ƙarfe, hular ƙarfe, kajiyar take ban an harbo cak sai dai faɗi ƙasa. Shine kawai maganin makaminsu. Haka suke yi, har fuska ake sawa, duk ƙarfin abu an cillo shi bai sai same ka ba. Saƙa ce kamar ta alharini, yiri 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 yiri, kuma na sarƙa. Shi sa an kasa su dan abuwan ito sai dai ƙarfin abun yi tunkuɗe ka, amma ba zai taɓa jikinka ba. To kaji ije ijibgo waɗannan, ice kowa za a sa mas. Umayyatu ɗan Halfin da Walid ibn Mughira suka siyo raƙumai, sannan suka jibgo kayan abin da ake sawa raƙumai da dawakai, suka siyo irin musawwami na ɗin nan, raƙumai masu tozo bibi buhutu da kuma dawakai ƙosassu, aka jibgo kayan abincinsu, duk abin da ake buƙata aka tanada. Suka tuwo daga Sham, sai ɓala'i'a, sai aidin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Su ne ɓala'i'a suka ji labari, a aika wasu mugwayen tanadi nan da aka yi la ilaha illallah. Ana zuwa aka ce ya Rasulallah, wallahi sai Abu Sufyan sun siyo kaya za su yaƙe ka. Sai ya ce ina Hamza? Ya ce gani. Ina Aliyu ɗan Abu Ɗalib? Ya ce gani. Ina ya ce ina Sa'ad bin Ubada? Ya ce gani. Ce ku je ku gano mana hanya. Ya suna zuwa suka ga hanya ba kyau, ga kaya nan baƙiƙirin na raƙumai da dawakai da kayan abinci. Annabi ce a tara hanyar su. Ya ce wannan kayan ba inda za su da shi. Ya ce ba inda za su da wannan kayan. Ya ce waɗannan makaman duk ƙwace su zami. Bayan mun ƙwace kayan waɗannan makaman, sannan mu ƙwace kayan dawakan. Suka ce duk yadda zami haka zami. To kaji, to shine da aka fito wannan waje, Abu Sufiyanu sai ya ji labari yana Maka, shi sarkin Maka ne. Dandanan sai tara askarawa na Maka, sai ce kai, abin da zami da ku, tun da mun ji labari annabin nan wai ya ce a tara kayan ku, sauri a haɗa askarawa. Kankace me sai aka haɗa askarawa. Sai mutanen Madina suka ga ƙura tana tashi a can gefe, ashe askaran nan suke ta shiga, suke ta shiga, ake kai wancan kayan, ake kai ma gudunmawa. Ka san ba zai taɓu ba kayan. Kankace mai sai mutane suka taru. Annabi shi kuma ya taho da mutanensa su 300 da mutum biyar, akwai mutum takwas. Lokacin da manzon Allah zai fito yaƙi a cikin watan Ramadan ne, ga azumi a bakin sahabbai, ce ne ɗaya, ba abinci, ba makamai, ba dawakai, ba raƙumai, ba su da komai. Musulunci farko-farko, wallahi doki guda uku annabi ya fito da shi. Yaya raƙumi guda nawa? 70. To ka ji ba, sai aka turo masa Ruƙayya ‘yar manzan Allah, ba yanda take.
Ya fito da sabai sai ya ce to, ice Uthman matarka ce, Usman bin Affan kenan, ya ce ka koma kai saurari matarka. Idan Allah ya mata rasuwa aikin Allah za mu, Allah ya sa aiki ba a waiwaye. Yace idan ta rasu da kai da waɗansunka da na ce ku zauna a gida ko takwas, kai mata wanka da mata, kai matarka ce, namiji zai iya wankan matarsa, ɗa zai iya wankan uwarsa a addinance kenan, uba zai iya wankan ƴarsa ko ɗansa, ya za ta iya wankan ubanta, za ta yi wankan mijinta, an gane ai, badda waɗansu wa'annan. An gane in an je garin da ba maza ba mata kaf sai maza, mace ta mutu sai dai a mata rashu, a lulluɓe ta, yayyafa mata ruwa kawai, a jujjuya ta da itace, kar wannan ya taɓa ta. Saboda tsari na addinin musulunci. To kaji ka ko ayyaya, to kaji. To saboda haka wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da sabbai, to ba mun fito don yaƙi ba ne. Kaga dai akwai doki na Zubair bin Awwamin, akwai na Amru ibn Ma'ad Yakriba, akwai na Marsadil Ganawi, su uku ne dokin Badar. Ba wani doki na huɗu a yaƙin Badar, uku ba, sai raƙumai guda 70, abin hawa 73. A wata na 19 shine watan Ramadan, shekara ta biyu kenan da hijirar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane, ranar Asabar 7 ga watan Ramadan aka wannan fitowa, amma ba a yaƙin ba sai kusan 17 ga watan Ramadan aka yi yaƙin. Aka fito, wa'yancan suna hararo wa'yannan, wa'yannan suna hararo wa'yannan. Sabai ga su an cika. Sai Annabi ce, ya ku jama'a, ku ban shawara. Faƙama Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu. Sai na Abubakar imiƙe. Faƙala fa'a hasana. Ya ce, ya Rasulallah, mun yadda da Allah ɗaya ne, mun yadda da kai annabin Allah ne, mun yadda Ƙur'ani zancen Allah ne, mun ɗaukan mu da matanmu da 'ya'yanmu da dukiyanmu da gidanmu da gonakin mun danƙa maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da za ka yi mu ba ma so maka ne, kawai kai mana abin da za ka yi. In ka ce a shiga a shiga, a tsaya a tsaya, umarni za ka ba mu ba shawara za ka nema ba. To ka ji magana Sayyidina Abubakar Siddiq, eh, sadauki a fadar manzo Allah.
Lafiya.
Yasa wallahi kaga wannan sahabin ba a taba shi Allah ya ƙyale.
Masoyin manzon Allah.
Na sha gaya mu, duk wanda zai taba wannan sahabin ka tayi ka rabu da shi, bai san abin da yake ba.
Kowa ne kuwa.
Ka ji fa abin da ya faɗa, wannan fa mai kuɗi ne, amma wallahi sai da izamo kai ka fi shi kuɗi ma.
Ni fara miƙa.
To ai duk abin da ya mallaka sai ci da Annabi gashi nan, ba sai an tambaye ni ba, umarni za a rinka bani akan kuɗin sa ba a bashi umarni. Ka taɓa ganin wannan kai? Kawai sa za a ce yi kaza, shikenan ya ce zai. Da ya ji wannan sai Annabi kuma haka ya ce ba, sai na Umar faƙama sai ya miƙe fa sana i kyauta ta faɗa.
La ilaha illallah.
Ya ce ya Rasulullah, wannan rana muke jira, dama ba ma so aka la ilaha illallah wargi ko aka maka wani wasa. Ya ce ga mu a tsaye, ai mun ni ba zan zauna ba ma sai na ji kayan hukunci.
La ilaha illallah.
Sayyidina Umar bin Khattab kenan, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
Dan manzon Allah. Amin.
Yasa abin da yasa in ne magana nake jaddada muku, mutane da yawa suna barna, suna ta'adi, suna kuskure, suna ganganci, suna faɗar abin da yake na ƙarya ne.
Mun gode. Sai aka. Wallahi kuwa. Shin gaskiya.
Wallahi duk abin da suke faɗa kan Sayyidina Umar ƙarya suke.
Wallahi da gaske ma kuwa shi.
Gwarzon sahabin Annabi irin wannan wanda zai magana a Ƙur'ani Allah ya ce haka take ma Allahul Mahfuz.
Bayan ka wallahi.
Lokaci wai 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 shi da ki faɗi ma maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi, maƙaryacin mutane.
Ƙara lafiya baba. Jagora na musu manzon Allah.
Wallahi to in ba ma so mu ji mutum yana ɗauko ƙarya yana danganta ta da gidan Annabi.
Gaskiya ne.
Faɗi ma taɓa ta wasa ne.
Ina.
Kai ka isa ka taɓa Faɗi ma Allah ya ƙyale ka, waye kai?
Babu, babu wallahi.
Ai ba su yi ba ai. Wacce take Allah ya tsarkake ta, ya tace ta, ya tankaɗe, ya rairaye ta, ya ɗaga ta sama da ƙasa ba kamata algaba ta mala.
La ilaha. Alamina.
Eh, kuma ka zo ka taɓa ta Allah ya ƙyale ka, waye kai?
Ah, ya shi.
Ai ba zai ba. Shi sa fatun cewar yayi kaza ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Wallahi haka ne sai na faɗa.
Gaskiya ne.
Amma ba haka ba ne. Ba kai masa ƙarya ba, gwarzon sabon manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara mana ƙaunarsu.
Amin.
Sannan Sayyidina Aliyu ɗan Abu Ɗalib.
Allahu akbar.
Annabi ce Aliyu ya za a ce ya Rasulallah, zuciyata zuciyarka, zuciyarka zuciyata.
Zakin Allah. La ilaha illallah.
To kaji abin da ya ce. Shi ko mai manzo Allah ya ce, ice Aliyu kai ne ni, ni ne kai, ni da kai kamar Annabi Musa da Haruna.
La ilaha illallah.
Ice illa la nabi ba'adi, sai dai ba annabi bayana Aliyu. Wallahi da annabi bayana kai Allah zai dora.
Gaske.
To dan Allah ka ji girman da Allah ya bashi.
Wallahi.
Yanzu akwai sama da wannan?
Ina.
A ce Allah subhanahu wata'ala ya ce annabi in ya faɗa shi ya faɗa. Amma ga abin da ya gaya sai dai Ali, ya ce wallahi da annabi bayana Aliyu kai zaka hawa annabta.
La ilaha illallah.
Akwai matsayin da ya fi wannan?
Babu wallahi.
Na taɓa gaya muku ma.
Na'am.
Wallahi al'azim wa'annan sabon ba a taɓa su Allah ya ƙyale.
Kowai.
Na taɓa gaya muku akwai wannan Haris. An gane. A wani gu da aka je da manzo Allah.
Sallallahu
Wannan hadisin da ake magana, ai hadisin ba annabi ya shi ba, ya yi shi annabi hadisin, kuma hadisin ingantaccen hadisi ne. An gane, annabi da aka zo sai ya ce kai Abubakar ɗau kwano ku zauna ku ci kai da wancan. Suka ware su biyu, sai ya ce a mutum uku ma zai ishe ku.
Hmm.
Kwanan mutum biyu annabi ya ce mutum uku su shiga zai ishe su. Na mutum uku mutum huɗu ne za su zauna.
Hmm.
Annabi ya rarraba. To a ƙarshen mu'amala ba bai sai dai Ali ba. Sai dai Ali ya shiru iga kowa ya samu abinci ban da shi. Kawai sai ya tashi sai Ali ce, sai annabi ce Ali na za ka? Ya Rasulullah can kwanan zai ce haba Ali kai gaggawa. Ai ni na tanadar wa kaina da kaina kai.
La ilaha illallah.
Eh kai na tanade, ni na tanade ka a kaina na tanade ka Aliyu. To kaji yadda ya ce masa.
Zakin Allah. Hmm.
A kawo kwano ya ce Ali zo mu zauna. Suna kwano ɗaya sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce Allah biyo kwano albarka a duniya kamar wannan kwanon.
La ilaha illallah.
Ga Ali ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba an gama ba? To waɗannan su ba a kamo su ne waɗannan sabon. Kowanne ka ji annabi na magana a kansa sai ka ce ma annabin ne.
Wallahi.
Haka suke tsarin su.
Wallahi.
To ka ƙarshen mu'amala sai aka tattashi. Da aka tashi an gama cin abinci. Sai manzo Allah kan tudu sai yau alhaka. Yace ya ayyuhan nas man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu.
La ilaha illallah.
Kaji ba? Yace wannan na zamo shugabansa ne ga Ali nan shugabansa ne.
La ilaha illallah.
Wancan Haris din yana gida fa kawai sai labari ya je masa. Kai ai an yi wani taro annabi ya ɗaga hannun ɗan amminsa ya ce wannan duk ya zama jagora ne ga Ali ma jagora ne.
Hmm.
Sai ce annabin aka ce annabi aka ce eh wannan yaron Ali ce ina zuwa kawai kawai tsautsai ya ɗauke shi.
Kare lafiya.
Tsautsai ya ɗauke ai tsautsai za a ce. Me yasa ba san tuntuɓe addini? Ai tuntuɓen ne wannan yayi tuntuɓe ya haɗu da shi ai kawai sai ya ɗauko doki fa da jama'arsa suka zo ya ɗaura dokin guda. Ya Rasulullah ya ce a Haris ne ya ce eh ya unguwa ta ku ce lafiya. Sai ce ya Rasulullahi wani magana na ji ice eh me ka ji Haris ice ka ce Allah ɗaya ne mun yi imani ice gaskiya ne. Ka ce za mu je aikin haji dole ice mun yarda da wannan ko mun je. Ka ce za mu yi zakka guda uku ta noma ta kuɗi ta dabbobi ice mun yarda da wannan. Ya Rasulullahi ka ce za mu yi azumin watan Ramadan ice mun yarda da wannan. Wai ina can sai na ji an ce wa yaron nan Ali ya kai da shi wai ka ɗaga hannunsa to amma ban sani ba ko kai ka faɗa wai ka ce man kunta maulahu fa Aliyu maulahu.
Hmm.
Wannan ka zamo jagora ne Aliyu ma jagora ne. Sai annabi ce gaskiya ni na faɗa.
Gaske. La ilaha illallah.
Da Allah ya kamata wata magana a nan?
Ina.
Ko da ike tuntuɓe yayi sai ce to ya Rasulullahi kai ne ka ƙirƙiro ka bashi wannan jagorancin irin naka ko Allah ne? Sai annabi ce na rantse da wanda raina yake ƙudurarsa daga Allahu ne.
La ilaha illallah.
Sai miƙe sai ce Allah in dai magana annabi gaskiya ce Allah ka jefan da bala'i.
Yi asara ko bai asara ba?
Ba karama ba.
Sai a nan sala sa'ilun bi azabin waqi'un ta sauka. Lil kafirina min Allah zil ma'arij, haka Qur'ani ya ce.
Laysa lahum dafi.
Allah bai taɓa dukan abu da kansa ba sai wannan. Dan ya ce in dai maganar da annabi ba Allah ka jefan da bala'i. Allah ko ya ɗauko ɗaukowa ta wuta. Ji kake kwal.
Ƙara lafiya.
To ai sai ya ce Allah sai ya ce sala sa'ilun, mai roƙo ya roƙe mu bi azabin waqi'un, azaba mai aukuwa min Allah ta to daga Allah zil ma'arij, ma'abocin al'arshi. Laisa ba mai ije ta.
Laysa lahum dafi.
Allah ya turo da akwai mai tare shi.
Na. Na.
To haka da taddake shi a kayi tsalle ya kandare ya bushe. Yaransa da wanda ya zo ya damke shi aka yi mutu shi ma. Sai fa waƙa aka yi ƙato aka tura shi da itace aka binne, maganarsa ta ƙare. To ya za ya annabi magana ka taka maganarsa? Ai ba zai kana ma mai imani ma ka ce in magana annabi gaskiya ce Allah ka jefa ka ji ba. Kaga maganan ma ba shi da zalakan magana ma. Irin bala'in magana irin wannan, amin, ka ji fa dan Allah. Allah ka tsare mu. To shi yasa su wa'annan sabon na manzo Allah kiyaye su ake, fa inna mu haqqun nas. Duk girman mutum a duniya sun fi shi.
Kowai.
Allah duk matsayinsa in dai ba wa'annan hudun ba ne ko to sai dai ya zo gun su ya tsotsi madadi a wajen su.
Kowai.
Yawwa, saboda su wa'annan gaskiyar magana daga kansu an rufe. To ai sun zauna gaban annabi, sun ci abinci da annabi, Ƙur'ani ya sauka ɗanye a bakin annabi, sun karɓa, sun yi aiki da shi take ana, sun bi annabi sallah, sun ɗau azumi da sallah tare da manzo Allah, sun ba da zakka a gaban manzo Allah, sun ajiye masa, sun gaisa da annabi haka, ya rungume su ya ce da ku aka halice mu, da ku muka rayu, da mu ka kafa la ilaha illallah, da ku za mu tashi gaban Allah, da ku za mu shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa. To ai samu wannan. Isa ƴan uwa dole wa'annan idan ka ji mutum ya zo zai magana a kansu to ta yi karbu da shi, ba ma abokin hira ba ne, domin su wa'annan an ce kaffa lisanukum amma shajara bainahum, ku kama harshen ku abin da yake gudana tsakanin, fa inna haqqun nas, sun fi kowane mutum gaskiya a duniya. Duk gaskiya kan an ce wannan sabon annabi ne ya fi gaskiya, musamman wa'annan khulafa'ur rashidina, sabon manzon Allah 120,000 da 24,000 ne adadin annabawa, adadin mutanen ɗaluta da Jaluta, an gane. Amma da aka ce annabi iware daga cikin sabon wasu daga ciki Allah zai musu wanta goma shi, sai ya ce a ware yan sulhun hudaybiya su 1,800. Sai Allah ya ce to a ciki ka daɗa waro wasu. Sai annabi ya ce to a waro yan Badar 313. Sai Allah ya ce to a ciki waro mun guda 10 a 313. Sai sa wa'annan sabon guda huɗu a 10. Sai Allah ya ce fitar da huɗu, sai waro su.
La ilaha illallah.
Yanzu wa'annan dan Allah ka ja da su, aka buɗe baki ka ce wanda ya kaza, aka kuskure ne.
Ai.
Shi sa dole sai ka ɗauki littafin tarihin su ka buɗa ka ga gwagwarmayar da suka yi a fadar annabi. Ba kawai da ka ake diran musu ba, su ba a diran musu da ka. Ya mutanen da suke sun gama lafiya, Allah wata wala sun gama duniya lafiya, duk abin da Allah yake so sai sun yi shi. Allah ya samu dace. Na'am.
Ƙara lafiya.
Amin. Na'am.
Summa gazwatu Badar.
Sannan wannan shi ake kira da gazuwa, yaƙin Badar kubra, yaƙin Badar wanda yake babba, wanda a shi ne musulunci ya ɗaukaka, ya samu haske. Na gaya muku wallahi a watan Ramadan aka yi, kuma wallahi ba abinci.
Na'am.
To an ce dabino ne buhu biyu, mutum 300 da mutum biyar, yaya dabinon zai kai? Annabi ya ce to an sha ruwa kowa a bashi dabino uku uku uku, dabino uku baka sha ruwa a baka dabino uku. Ai kaga ko yaya. Sannan haka za ka yi haka, a ɗau sahani buta irin ta duman nan, a kwaro ma ruwa kwat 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 ka sha, sai ka ce a bashi haka a bai wani na isha, saboda tausayi tsakanin Allah. Haka ba su kai ba. Yanzu wayannan dan Allah kalli irin ƙoƙarin ijtihadin da suka yi, haka ba su kai ba. In an sha ruwa fa dabino uku fa, in za a yi buɗe baki dabino uku da ruwa.
Ga tsananin rana, wannan ranar da muke ganin ta yanzu, duk yaran nan 'yan shekara 20 ba su ga wannan ranar ba, ko sun ganta malam? Wannan ranar shekara nawa a baya aka yi ta? Ba ku ni dai a sani na tun ina yaro daban daga wannan ranar.
Ƙara lafiya.
Allah, wannan ranar da ake ta da azumi da ta roro sai an nemi a sha.
Sosai ma kuwa shi.
In ka je makabartu ka ga mutuwar da ake a wannan, wallahi sai kai mamaki.
Na'am.
Kuma ranar ce annobarta ake aiki, dandanan sai ka ji an ce mutum ya faɗi, kankace mai sai ruwansa ya ƙare. Wasu ne ake samun sauƙi shashi shashi. To ka ji dalili. To ranar Maka da Madina, wallahi kaga wannan ranar da ake yi ta nan can inuwa ce akan ta can, nan inuwa ce akan ta can, ƙarfinta yi yawa, haka take.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Na'am.
وهو يوم الفرقان.
Ita ce rana haɗuwan nan guda biyu, rana haɗuwar la ilaha illallahu da rana haɗuwa da Lata da Uzza da Hubal. Ka san ko za a fafata. Na'am.
الذي أعز الله فيه الإسلام.
Wannan Allah ibuwa yadda musulunci da wannan ranar akan wannan yaƙin. Na'am.
وأهله.
Da ahalin addinin musulunci.
وأذل فيه الشرك.
Allah ya kaskantar da mushrikai da ahalin shirka ɗin.
وأهله.
Duk wani sadauki wallahi da ibaro Maka bai koma gida ba.
La ilaha illallah.
Kuma sa suka ce Abu Lahabi ma sa ce in an zo ka a kashe annabi a kama shi. Kaji babu kaci.
Dan iska.
Da baban manzon Allah da shi baban su ɗaya. Amma ce in kun je yaƙi kar ku kashe shi, ku kama shi mu kashi Ka'aba mu ɗaure shi. Wai annabi za a yi wannan. Ai su gani suke ai tunda suna da yawa, su dubu ne.
Na'am.
Su dubu gashi nan ma zai karantu. Su dubu suka fito kafirai, sabai su 300 da mutum biyar. Akwai mutum takwas ba su je yaƙin ba, annabi ce a rubuta su kamar sun je yaƙin, shi ne ake cewa 313.
Na'am.
Amma takwas ba su je ba, shi ne Sayyidina Usman. Annabi ya ce ku zauna, kai matarka ce in ta rasu ai mata wanka, kai mata sallah, a kai ta makabarta, in mun da a gaya mana mu zo mata addu'a. Haka aka kuwa. Annabi ina shigowa ya ce Anas, a je a yi bishara, Allah ya ba mu nasara a Badar. Suna shiga sai suka ga baki'a ana kaɗa ƙasa akan kabarin Ruqayya yar manzon Allah. Dama ya ce sai mun biyo mata addu'a, kuma haka aka yi. Suka biya da sabbai su duka. Ga waɗanda suka yi shahada na mutum 14 a sabbai kenan. Can kuma kafirai an kashe mutum 70. Duk wani sadauki da ifu ta yaƙin Badar bai koma gidansu lafiya ba, an kashe shi ko akan hanya ko a Badar. To shine fa yaƙin farko fa, kuma ka duba ba abinci ba makamai, su ko ka ga zabiyoyi ga giya ga mawaka, ana tsalle ana tumami, yau za a bushe la ilaha illallah. Mu Allah dama ya alƙawarin ya ce da annabi zan taimake ku, gashi nan ma dai. Na'am.
Ƙara lafiya.
مع قلة عدد المسلمين.
Tare da ƙarancin yawan musulmai.
وكثرة المشركين.
Da yawan kafiran.
مع ما كانوا فيه من سوابق الحديد.
Tare da abin da suka na manya-manyan ƙarafuna da suke tare da shi.
والعدة الكاملة.
Da kuma adadi cikakke, su kafiran su dubu, kuma dokinsu 100, raƙuminsu 700, abin hawa 800, sahabbai abin hawa 73. Wannan fa raƙumi 700 ne zai danno ku a guje. Kuna da raƙumi 70 kawai, kuna da doki guda 100, ai guda uku, su kuma suna da doki guda nawa? Guda 100, raƙumai 700, abin hawansu 800, za su danno ku a guje yaya? Kuma ga su dubu, ga silke a jikinsu yaya? Kai bar da Allah ne shiga lamarin, ya za a yi wannan yaƙi?
Allah ƙara lafiya.
Allah kuwa eh.
والخيول المسومة.
Da kuma dokuna ƙosassu.
والخيلاء الزائدة.
Da kuma wasu dawakan da aka yi musu ƙari.
ولذلك امتن الله على المؤمنين.
To da wannan Allah ya yi wa muminai baiwa.
بقوله تعالى:
Allah ma sa ya ce laqad
ولقد نصركم الله
bil badarin wa antum azallatu.
أذلة.
Allah ya ce da annabi Muhammad ya ce wallahi zan taimake ku a yaƙin Badar wa antum azallatu, ga ku ƴan kaɗan, amma ni Allah zan taimake ku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'ika bai taɓa sauka a duniya ya ta annabi yaƙi ba sai yaƙin Badar.
La ilaha
Allah ya turo mala'iku suka zo, in kuma turo su, ya sake turo su, kuma su mala'ikun da suka zo gun annabi suka tsaya, suka ce ya ake yi? Su ba su iya kashe mutum ba, ba su iya yaƙi ba. Kaji ba, ga makaman a hannunsu amma ba san ya za su yi ba.
Sai da Allah ya turo annabi ce to ka ce gashi nan dai na'am.
وقد كانت هذه الغزوة
To wannan yaƙi ta zamo
أعظم غزوات الإسلام.
mafi girman yaƙi da aka yi a musulunci.
إذ منها كان ظهوره.
Saboda bayyana yaƙin ta zamo
وبعد وقوعها
bayan afkuwar yaƙin
أشرق على الآفاق نوره.
ta haskenta ya watsa a duniya, kowa sai ce Badar, kowa Badar, saboda mutanen Sham sun ce za su zo su kama annabi, mutanen Busra sun ce za su kama annabi. Jin wannan yaƙin aka ce a'a, har sarkin Maka aka ce shi da ƙyar sha. To dai sai suka janye. To kaga shi kenan sai haskenta sai yi watsa a duniya zamanin. Na'am.
وكان خروجهم يوم السبت.
To fitar manzon Allah yaƙin ranar Asabar ya fita.
لسنة عشرة.
Na'am.
لسنة عشرة سنة لسنة عشرة كانت من رمضان.
Li isna asharata, wato kwana 12 ga watan Ramadan.
كانت من رمضان.
Da ta shige daga watan Ramadan.
على رأس 19 شهرا.
A wata na 19 da hijira annabi.
وخرج معه الأنصار.
To annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da mutanen Madina, su ne Ansaru.
ولم يخرجوا معه قبل ذلك.
Ba su taɓa fita tare da manzon Allah yaƙi ba kafin wannan ranar.
وكان عدة من خرج معه
Me? To ya kasance wanda suka fita adadinsu tare da annabi
305.
mutum 300 ne da mutum ƙwaya biyar.
وثمانية لم يحضروا.
Akwai mutane takwas da ba su je yaƙin ba.
وإنما ضرب لهم
Annabi ya ce a buga musu ladansu, shi ne ladan nasu da ladansu,
بسهمهم وأجلهم. فكانوا كمن هدرها.
kamar wanda suka je Badar ɗin.
وكان معهم ثلاثة أفراس
Suna da doki guda uku su sabon annabi.
للمقداد
Akwai Miqdad ibn Ma'ad ya karɓa ina da doki.
والزبير
Akwai Zubair bin Awwam ina da doki.
ومرثد الغنوي.
Akwai Marsadul Ganawi ina doki, suna faɗa ɗazu guda uku. Wa'annan suna da dawakansu dama.
Ƙara lafiya.
Yawwa eh na'am.
وكان معه 70 بئرا.
Na'am?
وكان معه 70 بئرا.
Na'am. Kuma akwai raƙumai 70 tare da sabai, kaga doki uku, raƙumi 70, kaga 73 kenan. Yawwa.
أما المشركون فكانوا 1000.
To kaga su kafirai kaji su 1000 ne farko, kaga sun ninka sabai na uku. 1000 ba, kalli mutum 1000 ba su tunkari mutum 300.
وكان ومعهم 100 فرس
Suna da doki guda 100,
و700 بئرا.
suna da raƙumi 700, kaga 800. Kaga abin hawa 800, wanda yake da abin hawa 73, kai da kake da abin hawa 800, kuma fa hawa za a yi kai a danno ku a guje kuna 300 da mutum biyar, mutum 1060 karo ku akan raƙumai yaya. Inda tattakewa ma ai sai. Amma da yake musulunci yana da kwarjini ga annabi Muhammadu a tsaye a filin yaƙin kowa baya zai koma.
Sallallahu alaihi
Eh.
فكان قتالهم يوم الجمعة
To yaƙin ya zamo ranar Juma'a.
ل17 كانت من رمضان.
To kaji kwana 17 da ya shige ga watan Ramadan.
وكان خروجه صلى الله عليه وسلم بقصد التعرض لإير قريش
To fitar manzon Allah ta kasance Quraishi ya bujiro ne don ya tara wani ayari na Quraishawa, ba ya fito ne don yaƙin Badar ɗin ba.
القادمة من الشام
Da ta dawo daga Sham, an gane kamar da na faɗa ɗazu, sun jibgo kayan makamai ne don su yaƙi annabi, su yaƙi la ilaha illallah. Shi kuma annabi da ya gaya masa sai ya ce kawai a tsara kayan, kaga shi kenan. Na'am.
في قافلة عظيمة
A wata runduna mai girma da suka taho, fiya
فيها أموال قريش
a ciki akwai dukiyoyin Ƙuraishawa da yawa.
وعليها أبو سفيان
Abu Sufyan shi kaɗai ma
في 30 راكبا.
yana da kayan makamai na raƙumi 30 shi kaɗai fa. Ka san ko raƙumi ka jibgo ma kayan makamai 30 yaya suke? Ai kaga da yawa. To annabi duk wannan kayan makaman duk kame su kaf ɗinsu. To ai aka bar su ta adi za su. Eh.
فلما بلغ صلى الله عليه وسلم
Lokacin da ya isa wa annabi alaihi salatu wassalam
بأصحابه الروحاء
rauha'a, da suka isa rauha'a waje ne tare da annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai.
أتاه الخبر
To sai ga labari sabo ya zo wa annabi.
بمسيرة قريش.
Da towar Ƙuraishawa, can Ƙuraishawa fa sun ji labarin ka fito, to gaba ɗaya sun fito su ma.
ليمنعوا عن إيرهم.
Don su kare wancan irin ayarin raƙumin nasu, tun da ka ce za a kama su, to ha an ji an gaya musu ba tun daga Madina zuwa Maka, kalli tafiyar ta fi daga nan zuwa Kaduna, amma kan ka ce mai an je an gaya musu kuma sun ɗauko ayari sun to ka ji ba.
فاستشار النبي صلى الله عليه وسلم
To sai annabi ibada shawara ice, to ya kuke ganin za a yi? An ce sun tawo, sun tawo ga su nan, mu ko ba da yaƙi muka fito, a ban shawara.
أصحابه أصحابه.
Shine
وقال إن الله وعدكم إحدى الطائفتين.
ɗa'ifatai ne, amma Allah ya alƙawarta muku ihda ɗa'ifatain, ɗaya daga cikin wa'annan ƙungiyar guda biyu, imma ko dai ayarin raƙuman gaba ɗaya ko kuma Ƙuraishawa ma mu kama su gaba ɗayansu.
إما إير وإما قريش. فقام أبو بكر.
To Abubakar Siddiqu sai ya miƙe fa'a sana.
فقال فأحسن.
Ya faɗi abu mai kyau kamar inda na faɗa ɗazu, yi magana, yi magana, annabi ji daɗin maganas. Na'am.
ثم قام عمر.
Sannan sayar na Umar bin Khattab shi ma ya miƙe.
فقال فأحسن.
Shi ma ya faɗi magana irin ta sayyidina Abubakar Siddiqu.
ثم قام مقداد.
Sannan Miqdad ibn Ma'ad ya karɓa ibn Amru.
نعم. وقال يا رسول الله.
Sai ce ya ma'aikin Allah.
أمضي لما أمرك الله.
Ka je da mu inda Allah ya umarce ka.
فنحن معك.
Wallahi mu muna tare da kai.
والله لا نقول.
Wallahi ba za mu ce maka ba.
كما قلت بني إسرائيل.
Kamar inda bani Isra'ila ka ce da Annabi Musa.
اذهب أنت وربك فقاتلا.
Anta wa rabbuka faqatila, ku tafi kai da Allahnka ku yaƙi.
إنا هؤلاء قاعدون.
Suka ce mu muna nan a zaune.
ولكن أذهب أنت وربك
Amma za mu ce ka tafi kai da Ubangijinka ku yaƙi.
فقاتلا. إنا معكما مقاتلون.
Mu ma muna tare da kai muna masu yaƙi.
La ilaha illallah.
Kaga sahabbai sun iya magana. Kaga su mutanen Annabi Musa su 500,000 ya ƙetare da su teku fa. Amma da suka ƙetare sai Allah ya ce to a shiga cikin ƙibɗan nan. Aka turo Annabi Musa sai ya ce to ku za mu shiga ƙibɗan nan. Sai suka ce to Musa an ce fa ƙibɗan nan manya ne. Yace ba kwa ganin teku? An gwada dutse shekara 70 bai je ƙasanta ba, sakan ɗaya Allah ya ce a dake ta ta bushe ta ƙandare ƙura tana tashi. Wannan bai ce ku ishara ba ne muku wannan gwanintas ku tsaya kuna tunanin wasu mutane. Sai ya ware mutane ya ce ku je ku gano su Yusha'u da Haruna da Kalib ibn Yufanna. Iware ya ce ku je ku gano abin da ku gani kar ku gaya kuwa ku zo gani. Da suka je suka ga ɗaya daga cikin yaro matashin garin, ɗan yaro matashi ba, hancinsa ma ya fi mu nan zabgege kamar girman raƙumi, Allah hancinsa fa haka. Yaro ƙarami sai ya falle dabino, dabino fa ya kama da hannu ijijjige ya falle ya ce ku yi nan.
Kara lafiya.
Ikoro su ya ce wannan halittar yan ƙanana ya kuka tsallako nan, akwai teku tsakaninmu da ku, me ka ku nan? Suka je gun sarkin sai ya ce a haka abun ne suka siya wannan ƙananan ba ma san irin su. Ka ji ba? Su mutanen Musa su ma manya ne ba, sun fi mu girma. Amma ƙarshen mu'amala sai wani ce to ranka ya daɗe su share su mu ɗauke su bayi su rinka mana share gari, ce to haka za ku ba su. Aka ba tsintsiya suna share dare yayi sai Allah ya je mutanen garin da bacci. Sai suka zube wannan tsintsiyoyi sai suka gudu. Suna zuwa gun Musa, bani Isra'ila sai suka ce kai ai Musa ya kai mu makasa wallahi, wayannan mutanen yaro ƙarami ne ya falla dabino ya saba ka faɗa ya kora mu. Har shi in ya je duka zai ci. To a nan Annabi Musa sai ya ce da su, sai ya ji duk suna raɗe raɗin magana, ya ce kai ku zo mu shiga. Sai suka ce ya Musa izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Haka Qur'ani ya gaya mana. Suka ce Musa ka je kai da Ubangijinku ku yaƙi, mu muna nan a zaune. Sai suka zazzauna. Sai Annabi Musa ya ce ya Ubangiji ban mallaki kaina ba, ban kowa ba daga ni sai kaina sai dan uwana Haruna. Mu biyun nan za mu iya shiga. Allah ya ce ku je to. Yusha'u sai ya ce ni ma zan bi ku. Kalibi ibn Yufanna shine mijin Maryam, yar Musa ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Yace ni ma gani. Su huɗu suka shiga garin. Wayannan kuma Allah ya ce to tunda nan kuke ku zauna a nan, aka samu ku ti ɗimuwa. Wallahi ɗayan su bai koma gida ba, duk a nan Allah ya kashe su 500,000. To Allah ya ce da su kai yanzu a ce teku an tsallakar da ku, Allah gafarta mala.
Ka duba ba, amma kuma wai ka ce wai da Allah wai je kaka yaki, wai Allah kake ga wannan maganar. Suka yarda Allah kuma duk ya batar da su, sai mutum ya nisa ya nisa yana hango fitilan gari sai ya gan shi a inda yake. Haka Allah ya musu ai. Suka kasa guduwa, yunwa da kishirwa ta rinka fyaɗar su, aka suka murmutu. To ina ruwan Allah, suka Allah ya ce ba za su ku koma gidan ba. Tunda ba kun ce mu tafi mu yaƙi ni da annabi na ba, to kuma a nan za ku zauna, ko kuma yaƙin ku yunwa da kishirwa, inda mai maganin yunwa da kishirwa to. Na'am.
هو الذي بعثك بالحق.
Shi Amru ibn Miqdad ya ce na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya Rasulullah.
لو سرت بنا.
Sallallahu alaihi
Da za ka tafi da mu
إلى ملك الماء.
izuwa wannan tekun.
يعني مدينة الجيش.
Wato wannan na'am.
يعني مدينة الجيش.
Madinatul jaishi.
مدينة الجبش.
Yawwa, Habasha.
حبش، نعم.
Yawwa, da za ka tafi da mu wannan birnin na Habasha inda ba a shiga ba a fita, mayaka ba sa shiga musu.
لجلدنا معك.
Lajadalna ma aka, da mun yi ƙoƙari tare da kai, ma'ana da za mu himma, kana ɗauke ƙafa za mu ɗora abu, ba za mu baka ba.
من دونه.
Koma bayan wani zauna a gida ba za mu zauna ba.
حتى تبلغه.
Har sai ka isar da wannan aikin.
فقال صلى الله عليه وسلم.
To annabi wa'annan duk an sa'in muhajirina ne, ba Madina a ciki. To annabi da ya gama da mutanen Maka sai ya ce me?
خيرا.
Ya faɗi alkhairi.
ودعا له بخير.
Kuma ya yi musu addu'a da alkhairi muhajirina.
ثم قال عليه الصلاة
Sai annabi ya ce ya ayyuhan nas, haka ne? Sai ya ce ya ku mutane, yana nufin mutanen Madina, su sun yi shiru, wa'annan shawaran mutanen Ansar muhajirina ne. To
وإنما يريد الأنصار.
yana nufin mutanen Madina kun yi shiru, mutanen Makka suna ta ba da shawara, ku kun yi shiru da bakin ku.
قال له سعد.
Sa'adu ibn Mu'azu sai ya tashi ya ce
والله لكأنك تريدنا.
Wallahi kamar da mu kake ya Rasulullah. Qala ajal ajal, ya ce da ku nake mutanen Madina, kun yi shiru ana ta labarai, ku kun yi shiru.
أجل.
To kaji.
قال سعد.
Na'am.
قال سعد.
Na'am.
قد آمنا بك.
Yace ya Rasulullah mun yi ba da gaskiya da kai.
وصدقناك.
Mun gazgata ka.
وشهدنا أن ما جئت به هو الحق.
Haƙun. Mun shaida abin da ka zo mana da shi shine Allah da Qur'ani gaskiya ne.
وأتيناك على ذلك
Mun baka alƙawarinmu akan wannan.
ومواثقنا.
Da amincewa alƙawarinmu.
على السمع.
Akan za mu ji kuma za mu bi ka.
والطاعة. فامض يا رسول الله.
Ka tafiya ma'aikin Allah.
Sallallahu
بما أردت.
Inda duk kai nufi.
هو الذي بعثك بالحق.
Na rantse da wannan ya aiko ka da gaskiya.
لو استأردت بنا.
Da za ka bujuro da mu wancan tekun da ba a ƙetara shi.
هذا البحر.
Fakultuhu.
نعم.
Ka shige shi, wallahi da mun kutsa mu ma cikinsa tare da kai.
ما تكلف منا رجل.
Wani mutum ɗaya ba zai jinkiri ga barin binka ba.
واحد kenan.
Na'am.
ما نكره أن نلقى عدونا.
Ma ankara, ba ma ƙin mu haɗu da mu abokan gabanmu wajen yaƙi.
وإنا لصبر.
Wallahi mu masu haƙuri ne a wajen yaƙi, in mun je mun san ana mutuwa a gun yaƙi, to muna haƙuri a gun yaƙi.
صدق عند اللقاء.
Kuma mu masu kai wato ainihin hari ne a yayin da muka haɗa abokan yaƙin, ba ma ja da baya.
ولعل الله يريك.
Ce to ta ɗauro ma shi sa mu mutanen Madina Allah ya turo ka wajen mu.
ما تقر به عينك.
Abin da idan ka zai ba sanyi tun da ka zo cikin mu an ga magana a yaƙi.
فسر بنا على بركة الله.
Ka tafi da mu akan albarka Allah Maɗaukakin sarki.
وسروا عليه الصلاة.
To wannan abun sai ya faranta manzan Allah rai.
Sallallahu alaihi
قول سعد.
Saboda maganar Sa'adu.
ونشطه.
Har ma annabi ya ɗan nishaɗi, ya ɗan yi haka ya haka.
Ƙara lafiya.
Eh to ai ya ji daɗi. Eh na'am.
ثم قال سيروا على
Sai ya ce, sai annabi ce to ku tafi akan albarka ta Allah Maɗaukakin sarki.
وأبشروا.
Ku yi bishara.
فإن الله قد وعدني.
Wallahi Allah ya mun alƙawari.
طائفتين.
Ɗaya daga cikin ƙungiyar nan guda biyu.
والله لكأني أنظر الآن
Kai wallahi ni yanzu ma ina kallon
إلى مسائل القوم.
wallahi faɗuwar mutanen nan, ina ganin da za mu yi ta make su a wajen. Kan ayi kisan annabi ce ina ganin kashe su ma gashi nan. Kaka a zo lokacin kenan. Eh, kaji ba? Na'am.
وأين مسائرهم.
Ice na'am.
وأين وأين مسائرهم.
Na'am. Ice ina ganin makayarsu inda za a ta kada su gashi nan.
فما تعدوها.
Ba za su ƙetare ta ba wannan ranar, ba za su ƙetare ta ba kafirai.
ثم ارتحل صلى الله عليه وسلم
Me? Na'am.
قريبا
Sannan annabi sallallahu alaihi tafi kaɗan daga Badar.
من بدر. وترك قريش
Sai ba Ƙuraishawa
بالقدوة قصور أسوأ.
uswa. Sai ba Ƙuraishawa, to wajen ne aka raba. Nan Badar rijiya ce, sunan mutum ne Badar, ɗan Madina ne. Shi ya rijiya a wajen. To da annabi zo sai ya ce to abin da za mu raba abin gida biyu. Su mu bar su a fannin yamma, mu mu koma gabas. Ne muƙabala da su. To sai annabi koma nan. Sai sahabbai suka ce to abin da za a gina man rumfa. Sai aka kafa rumfa a nan kusa da rijiyar, amma daga gaba. Aka yi rumfa, aka kakkafa ta, aka shiga, aka ga rana ba za ta shigo ba, an gane, aka rurrufe ta da aban nan da ake ce mata geza, an san geza ko? Aka cicciro ta, aka sassa ta ko'ina. Bayan an gama sai aka ce ya Rasulullahi shiga ka gani ta yi, ice ta yi. Sai aka ce to a mu 300 da guda biyar zaɓi odilan wannan, in an taɓa ka sai dai in ya mutu. Sai ce ina Abubakar Siddiqu?
La ilaha illallah.
Ice gani, ce zo ka tsaya bakin ƙofa ta. Daga shi sai shi a wajen. Wallahi akin Badar shi ya ɗauka. Ka ko wanda ka ji annabi ya ce so in an taɓa ni, an taɓa sai ba kai da rai. Ai kaga kuwa ai kai tafiya a gunsa. To shine odilan ɗin annabi Muhammad a cikin yaƙin Badar, kuma a cikin wannan rumfa sai zo bakin rumfa kawai zauna ga annabi a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan gun baka isa ka keta Abubakar ba sai dai in ya mutu. Ai kaga matsayi ya kai matsayi ko bai kai matsayi ba? Wanda annabi aka ce ka zaɓi mutum 305, ka fito ka ce ina wane, ice gani, ce zo kai za ka zauna kusa da ni. Ai kaga yadda da annabi ya ma ba kaɗan bace, ta kai inta. To kajiyan ne masa sai ya zo bakin rumfa ya zauna. To
وبنى له صلى الله عليه وسلم قريش.
me? Ita aka faɗa, aka gina manzon Allah Ƙuraishi rumfa, ana ce mata Ƙuraisha ita rumfas.
فكان فيه.
To annabi ya kasance a cikin rumfas.
ثم خرج عتبة بن ربيعة.
To sai mutanen Makka kafirai sai suka fito mubaraza. Utubatu ɗan Rabi'a ya fito da ɗan uwansa Shaibatu waladuhu To kaji da ɗansa Walidu, su uku suka fito filin yaƙin Badar, suka ce me?
وأخوه شيبة. ابنه وليد. ودعوا إلى مبارزة.
Suka yi kira hal mun mubarizin minkum, akwai mai fito na fito a cikinku, wai da annabi suke. Eh, da Utuban ɗan Rabi'a da Walid ibn Mugira da Shaibatu suka fito wannan yaranas. To fitiyatun min al-ansar, wasu matasan Madina su uku su ma sai suka fito.
فخرج إليهم فتية فقالوا
Sai su Utuban suka ce kai mu ba da ku muke ba, shi ya san da wanda muke.
ما لنا لكم.
Ai ba su da kunya. Wai shi annabin tunda yana rumba da shi suke ba, wa'annan yan Madinan ba da su suke ba. Suka ce ba mu da buƙata cikin ku, shi ya sani ai yana jin mu, wai da annabi suke. To annabi da ya tashi sai ya ce Hamza, na'am.
ثم خرج إليهم بأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wane ne?
عبيدة بن حارث.
Ubaida ɗan Haris ɗan Muɗallib. Sai annabi ya ce fito kai, ai jinin annabi ne. To ɗaya kenan.
وحمزة.
Da sayyidina Hamza amman annabi ne, da Aliyu ɗan Abu Talib.
وعلي.
Sai ya ce da wa'annan ku fito. To kaga tunda sun ce da annabi suke, to gashi ya fito da su wa'annan. Ga Ubaidatu ibn Haris ibn Mudallib, ga Hamza, da Hamza da baban annabi baban su ɗaya, ga Aliyu da baban Aliyu da baban manzon Allah uwa ɗaya uba ɗaya.
Magana ta ƙare.
Ai kaga magana ta kare, tunda sun ce da shi suke, to ya fito da jininsa gashi nan.
Hayya.
To Hamza ya mubaraza da Shaibatu.
فبرز حمزة.
Shaibatu ɗin sadauki ne, Sayyidina Hamza sadauki ne. Sai suke mubaraza, wai fito na fito, ka gane.
قتله.
Kowanne an ce Hamza ma shi a ƙasa ya fito, shi kuma Shaibatu yana kan doki. Suka rinka kai kawo sai da Annabi alaihi salatu wassalam ya lingoci, ya Amina Hamza ya haka, saboda ya san wahal da shi ke so yi. Ka san kare na abu kamar mage ce ta kama bera bata yadda ta ci shi a lokaci ɗaya ba, sai ta yi fata fata tukun duk wannan farcen ya ta sassaka mar ya galabaita. Sannan to haka Hamza ya rinka masa, in aka tafi abu in yi kawai sai ya dan tsira mata kobi jini tsar. Kaga yana so ya fata fata tukun, ka san irin wannan kisan ya fi illa. Annabi ce haba, kaga shi kenan. Eh, an ba shi umarni ana so a datse shi a lokaci ɗaya. To shine sayyidina Hamza radiyallahu ta'ala anhu kawai shi kenan ba suka wani tuwo mu gama da shi. Da ya kaya Hamza, Hamza kawai sai ya riƙe ta yayi yayi yayi. Wallahi Hamza in ya zauna a nan duk wanda yake nan wuka ba za ta ci shi ba. Hamza ba shi wannan ka san sai daga baya Annabi ya ce Hamza muna an ba mu shahada, wannan magani da yayi yawa ka kakkarya shi. Allah to ai ka san su suna son shahada, kuma haka yi karya kuma ya shahada, ya shahada. Wannan aya kan ta sauka, wala tasibanna allazina qutilu fi sabil amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Haka Qur'ani ce ma da suke cewa an kashe su sun mutu shikenan, sai Allah ce wala tasibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan, kakku zatan wannan aka kashe mun agun yaƙin nan matattu ne, bal Allah ya ce ba su mutu ba, ahya'un inda rabbihim, rayu ne a gun ubangijinsu, yurzaquna. Allah ce ina tashe su in ba su abinci in ba su sha in haska musu duniya da take, sannan su koma su kwanta. Kaga ba dan Qur'ani ne ma ya faɗa ba sai a ga ai ba za a yi wannan karatun ba goma. To Qur'ani ne yake bi Annabi Muhammadu labari, ka gaya wa'ancan su daina ganin sun kashe mun su ba mutuwa suka yi ba, ba dan ne aka fito ba to suna gona. Ga magana ta kare isa to Allah ya sa mu dace. To kaji to shine yayi yayi iza i ƙwace ta a hannun Hamza ya ki, kawai Hamza da ya daga ta, la ilaha illallah, Hamza ba kyau. Kaga nan ɗinsa ba ga wani kafiri ya riƙe hannunsa ba ka a wani fasta ta da da aka yi, to ai shi ne wannan ya bulle masa hannu ya cire masa kafa, ga kafar ta ya guɗa ai hannun ya buɗe sai ya riƙe kafar da hannu ɗaya, wai jarumi ne, kuma ka mutu ka gama, jarumi ya mutu ai magana ta lalace kirim, sai ya faɗo, shi ne maganar ta kare. To shi an gama da shi sai wa?
فقتله نعم.
Ya kashe shi.
وبرز علي
Sai dai Aliyu suka fito na fito da matashi shine Walidu.
فقتله.
Walidu ba kyau, baya yaƙi da mutum ɗaya, sai ya sa mutum 10 zuwa 7 a gabansa sannan su yaƙi. To kuma sai ya fito matashi da matashi, sai dai Ali matashi ne, Walidu matashi ne, suka fito yanda Hamza iwa Shaibatu haka sai dai Ali iwa Walidu. Sai da yamma wallahi fata fata, shi ma sai da Annabi ya ce haba Ali, ai ta jagwalgwala abu. To shine Ali ya sauko ƙasa ya yi wata irin dabarar yaƙi, sai dai Ali ya fita a guje, Walidu sai ga nan ɗin Ali a waje a fili, ya ɗaga takobin zai sara, sai dai Ali wani juyi sai ya zauna kawai fus ya cusa wa ita a ciki. Dabarar yaƙi kenan, an ce ya ja da bayan rago ba tsoro ba, shirin yaƙi ne. Shirin yaƙi ne. To kaji ba abin da ya faru, wallahi kawai yana cusa masa ya zare ya ture shaka da kafa, shikenan maganarsa ta kare. Sai na ƙarshen
فقتله.
sai ya kashe shi.
فاختلف بين عبيدة وعتبة.
To tsakanin Utubatu da Ubaidatu sai aka yi saɓani, wannan ya soki wannan darbata ne sara biyu, wannan ya sara wannan ta shiga, wannan ya sara wannan ta shiga, kowa bai samu karewa ba. To
فأسكن كل منهما.
kowanne ɗaya daga cikin siyasa kowanne.
فأسكن صاحبه.
Na'am.
فمال حمزة وعلي.
To Hamza da Aliyu suka karkato akan Utubatu, mai suka yi mara?
على عتبة. فقتله.
Suka daddatsa shi. Sannan
واحتمل
Suka ɗauko Ubaidatu.
واشتهد بعد.
Sai shahada bayan wannan. Kaga an kashe ɗaya kenan. Su kuma an kashe biyu Abu Barazas, an kashe uku kai. Wa'ancan ukun dai manyan an kashe su. Amma an kashe Ubaidatu, amma da Aliyu da Hamza suna nan. An gane? Yawwa. To yayi ya isa ko?
Ya taya ka.
Masha Allah. Amin, amin. Dama na san ba zai ƙarasu ba. Eh, Allah ya sa mu dace.